Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai sai dai a nemi me ya za a yi mafita dai. Sakamako an san ɗaya ne tak ai. Duk wanda ya je wa Allah ba yanda yake so ba zai sake haka zai kama shi ai. Zai ce ne Allah ya tambaye shi na aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zai ce ba aiko shi ba? Zai ce an aiko. To tambaya ce ta fito, ya amsa ya ce. Ya gaya maka kai ilimi ko bai faɗa maka ba? Dole mutum ce ya faɗa masa. To da ya gaya maka kai me yasa ba kai ba? To wannan ce ba ta da ba ansa. To wanda duk ya kai kansa wannan to ya shiga uku. Ya shiga uku. Abin da yake damu mu yanzu madda, abin duniya shi ya damu mutane. Yau da safe zuwa yanzu, tun daga lokacin da gari ya waye, za ka ga mutane wani na yin gabar, wani na yin yamma, wani na kudu, na arewa, wani na kan abin hawa ya shiga nan ya rufta nan, wani na ɗauke da kaya, wani na turawa, wani yana ja. Dukkanin wannan abin da zai kai bakinsa ne, abin da zai kai bakinsa ne. Amma abin da zai bauta wa Allah daman ba kowa ne ya je ma fara sani ba a ranar kawai haka sai tafi. Kuma wanda zai kai bakin nasa ma baya tunanin me zai sani ta yanda abin da zai kai bakin nasa ya zama masa sanadin tafiya aljanna, ba ruwansa da wannan. To kaga matsala ce. Sannan aka buga jaridu ko mun yawansa a ƙasa, masu sai da jarida in dare ka tambaya ce duk sun sayar, ba sa kwantai. Amma ka je masallacin juma'a ka tambaya littafin Akhdari guda nawa suka sayar, wata da ko kwaɗe ba za a siya ba. To wannan ya nuna al'ummar ta tafi wani guri daban, abin da aka halicce ta a kansa ba ruwanta da shi. Wannan abin na rayuwa, Allah tun da ya ce ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, ya lamunci ka tabuka zai maka. Amma wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzahu al-jazaa al-awfa. Sai ka yi wannan to shi kowa ya bari. Kaga an yi raguwar dabara kenan. To maganinsa kamar yadda Malam Ibrahim Umar Kabo yake faɗa, Allah ji kansa, ya ce aiki ne ya samu malamai su zauna a gida a makarantunsu sai an zo lokacinsa ya wuce, sai dai fita a yi tuburan, in ji bakin mai tamasil Allah ji kansa kun taruwa ya sai ce halin da muke cikin zu tuburan yake buƙata. Masana za su tashi tuburan wajen ɗora mutane kan daidai, sai an girgiza su an farkar da su. Mimbaran juma'a za su tashi su ɗora mutane ne akan abin da yake daidai. Allah ya ji kan Alhaji Sunusi ɗan tata da aga rahama, Allah kuma ya saka masa da alheri. Akwai ran da ya taɓa kiran mu ni da Malam Yahaya da la'asar, ya ce yana son ya gan mu bayan mun yi lakca gidan Alhaji Hassan har zuwa asuba. Ya ce yana son ganin mu. Ya ce yana son ganin mu, sai ya ɗauka in an faɗa kan ba za mu zo ba. Sai ce yana neman wa zai masa tsani. To sai ya ce ya kamata ya nemi sharifi daga cikin sharifai. Sai ya samu sharifi aka zo, da ya zo ya gaya mana muka ce ai Alhaji Sunusi uba ne a gurinmu. Ko mutum ya turo a hanya ya ce yana son ganin mu, da abin da muke za mu bari mu ce mu gan shi. Sai muka je nan kurna gidansa, aka yi shimfiɗa ya har kowa daga mu sai shi mu uku. Sai ce abin da isa na kirawo ku, tun daga ran da kuka yi lakcan nan ban sake sa loma a bakina ba, sai na yi tunanin wace amsa zan ba wa Allah in kiyama ta tashi. Ya ce to daga nan sai na fahimci wani abu, wannan irin abin ka faɗi magana jama'a su karɓe ta ba haka ba ne, kujera ce Allah ke sa mutum, to ya sa ku. To idan ba a saita ko sai ku tozarta abin. Me ya tozarta? Sai ku ɗauki abin da in an mutu Allah ba zai tambaye mutane ba, ku haƙiƙi ce a kai ku bar su, abin da zai tambaye su ba za ku ɗora su a kai ba. To a nan gurin kun ci amanar ni'imar. Kada ku kuskura Ku ɗora mutane akan abin da Allah ba zai tambaye su ba a lahira. Kowa za ku yi magana ku ɗora shi akan abin da ya shafe shi, a kansa Allah ya halicce shi. Ya ce to aka yarda ce ku tashi. Allah ya saka da wannan haka ake. To sai an ɗora mutane duk mimbarai da ake hawa, magana hauragiya babu ita. Magana wace cutar al'umma take ciki, ya za a yi a tashe ta, a sa mata magani kai tsaye. Duk wanda zai wani jawabi wannan zai kamata yi. To sai al'umma ta farka, sai ta karɓi kambanta, kambe da take da shi. Domin al'ummar kamar switch ne na lantarki. Lantarki yana nan amma baka kunna ba ba zai kama, amma kana basawa zai kama. Sai ba dora su ana yi alheri yana can cikin zukatan musulmi, daddawa za su kan daidai. Maƙur'ani na suke sake busa kowa rai. Wannan shine kawai abin da ya kamata a ce mun farka, mun ɗauki wannan abin muna tafiya a kai. Sannan kuma kowa yadda zai wakilci Annabi alaihi salam ce ballighu anni walau ayatan. Da abin da mutum ya koya to ya ƙoƙari su iyalinsa su koya, su ma su zama suna da makusanta su ɗora su, to sai a bi faɗi, sai rayuwa ta dawo daidai. Mutum ya san abin da ya kalice shi saboda shi. Kuma dama abin da ake so mu kai zango uku ai. Zango na ɗaya shine mutum ya san sirrul wujudi, dalilin samar da shi. Ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yud'imuni. Ba neman arziki, ba wanda zai ci da Allah ba arziki, wannan kawai ice kai. To mutum ya san wannan, to fa ba zai yi da ka ba. Duk abin da zai yi sai yana da imani, kuma sai ya sanya ake kuma yi saboda Allah. To sannan ibada take tsayawa. Ita ibada in za ka yi ta ta tsaya sai da abu uku. Na ɗaya sai da imani. Duk abin da ake ba imani Allah ba zai karɓe shi ba. Wallazina kafaru a amaluhum kasarabin biqiyat yasibuhu zama'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an. Shikenan. To sai da imani. Idan akwai imani to abun ba zai yi amfani ba sai da ikhlasi. Ma umiru illa li abdullah mukhlisina lahu din. To sai an sami wannan ikhlasi. Idan akwai imani akwai ikhlasi, Allah ba zai karɓi aiki ba illa bil mutaba'a. Sai da aiko Annabi alaihi salam ya koya mana yadda za a yi sai mun bi shi. Ya san tun aka samu wannan to ibada za ta yi amfani. Za ta yi amfani. To shine dai ya ɗan dunkule na ita shi halin da muka samu kanmu ɗin a ciki. A ƙoƙari ya zama an san irin waɗannan abubuwan sai a ɗora mutane a kai, shi kenan. Yadda da abin ya kubuce mun dai. Ya wato sirrul wujudi ko? To wannan shine sirrul wujudi. To sai kuma martabatul ilmi inani, mataki na kwanciyar hankali. Me kwanciyar hankali? Shine bi zikirillahi tadma innal qulubu. Ba kowa ne zikirillahi tadma innal qulubu ba. Akwai wani kana cewa Allah sai a kai wannan ba zai yi ba, to bai san Allah ba. Da kansa yake lissafi. Duk abin da ka ji wani ya ce ba zai wato da lissafin mahaluki yake. Amma da Allah ne mashi'atu mutlaka, komai take so sai ta yi. Ana cewa Allah kuma ya ƙare. In wani abu ya taso maka ya tubke duk kada sai da za ka ce Ubangiji na bar maka amana, na miƙa kaina, ba na mafita zai fidda kai. Man ka fara tunanin to ya za a yi kaza, amma dai kaza, sai a kama Allah ce a majaza dai. Wai kaga ya ɓaci kuma. Majaza dai. To ya ga ba a san haka. Ilimi ina ne kenan. Sai mutum ya kai ka tabbatar duk dabararka da duk abin da za ka yi baka da mafita sai shi. Sai shi. Kuma ko da abin da kake in ba haka ba mutum zai shiga gilasin guda. In kuda ya shigo nan, nan gilas nan gilas da rana, nan ciki duhu ne ba kunna fitila ba, waje ne da haske, zai dinga dodana kansa sai zai fita ba zai fita ba. To duk abin da kake tsammani kai zaka fi da kanka baka isa ba. Shiga gilas ɗin sai dai shi zai fidda kai.
Shi yasa Annabi alaihi ce man talabal huda fi ghairihi adallahu Allah. Wanda ya nemi shirya ba da Qur'ani ba, Allah ya ɓadda shi. Duk fitinin da muke shiga yanzu, wannan idimi ina ne ba mu da shi. Ya can baya wa ɗansa makaranta, sai ce awa ba zan iya ba. Allah ne fa yake riƙe da shi, Allah ne yake riƙe da kuwa. Ba ɗan da zai zo duniya Allah ya ba ya sa shi cikin dukiyar ubansa. Kowa zai zo a masa package nasa. Domin yumaru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyin aw sa'idin. Allah ba zai taba canja daga wannan sunnar tasa ba. To da ka ɗanka kuɗin makaranta kai zaka biya masa, ba naka wani, an rubuta masa tuni kafin ya zo abin da zai ci har ya mutu an gama. To ana cewa Allah sai ka haƙura, amma na ce Allah ka ce a'a ina ganin ka, to baka kai wannan martaba ta ilimi ina ne ba. Mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam, Fir'auna yana kashe yara, ana taɓanna, akasin zai ta haife shi, so take ya tsira, sai Allah ce jefa shi a kogi. To ai kaga an gudun gara kenan dai a lissafin bawa ne an tsar da zago, jefa shi a kogi. To babu ta inda zai tsiran bandana, ta da tana da idimi ina ne kawai ba wata wacce ta jefa shi shikenan. To sai ku ce masa ina raduhu ilaiki wa ja'iluhu minal mursalin. Dalilin da yasa za a tsere da shi wannan aikin da za a bashi, zan da shi. Annabi Ibrahim alayhi salam ya ɗauki Hajar ya kai ta barriyatu Farana, wanda yanzu shine birnin Makka, ya aje ta kungurumin daji, ba gida gaba ba gida baya. Daga ita sai surkumin dabino sai sarkar ruwa. Ya sallama zai tafi, ta ce a daga ne sai ƙaramin yaro jariri ka bar mu za ka tafi ba bayani. Sai ce Allah ne ya ce in kawo ku. Sai ta ce ba na buƙatar ƙarin bayani, je ka. Tun da aka ce Allah shikenan, ta san an gama, ta zauna. To sai an yi ta gaske ɗan adam yake samun alaƙa da Allah, ya zama ya yarda Allah haka yake. Amma ba haka bai, yana nan ɗan jangabansa kurin. Allah ya kiyaye mu. To shi kuma wannan yana ƙara samuwa in kana tattare da wanda suke tare da Allah suka san Allah, to sai ka zauna lafiya, to sai ka samu. Ma in baka da wannan, sai masu bubbuge gwiwa shikenan, haka mutum zai lalace, haka zai lalace. Amin. Akwai Hashimu, Allah ji kansa, dan makaranta ne tare muke zuwa yawon lakca da shi. Sai ya samu karmar Annabi alaihi salam da ya ce wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi, sai ya tsaya kanta. Sun yi tafiya, suka shiga daga cikin maƙotanmu na Najeriya, suka shiga tsakiyar dare, motarsa ta lalace. Sai wani ya ce, sai abu mai tuka mota ya ce kwanan daji ya kama mace, a gida za mu kwana. Suna magana 'yan mintuna kawai sai ga wani a mota yana zuwa ya gansu, ci bayan Allah lafiya, ce mota ce ta lalace. Sai yana da kayan ja, kawai ɗauko wata irin wayan nan mai ƙarfi sai ya ɗaura ya ja, sai da ya je da su har ƙofar gidan da za su ya aje, sai ce alba mu alheri. Wannan yana kallo. Shikenan sannan sai suka tafi Kumbo Tsana, lokacin ba hanyoyi sosai. Suna tafiya a Besfa, sai tayar Besfa nan ta sace, kuma cikin korin tsakanin gonaki, kuma sannan akwai sufai amma ko babu sufana. Sai shi abokin tafiya da shi aka wancan sai ce mu samu gefen gona mu jefa babur ɗin kawai, mu je inda za mu tafi da safe a da a ɗauka. Sai ce a ai da shi za mu tafi. Suna cikin wannan kawai sai gani a keke cikin duhu, ya gansa ya ɗan firgita, suka yi magana, ya ɗan zame a keken, sai ya tashi, sai ai babur ne mana kaza, ka ce ku tsaya zuwa. Sai je ɗauko musu sufanar, ya taho da cocila, aka kwance aka ɗaura, ya ce to komai daidai suka tafi. Sai ce kai wani me yasa kake haka ne? Sai ce ai na yadda da magana Annabi alaihi salam, tunda ce wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi, ban taba ganin wani a cikin matsalar da zan iya na ban shi ba fidda shi ba, dan haka na tabbatar duk abin da isa mini sai Allah ya fidda ni. To sai kaga wannan in kana zaune da shi zaka samu haka, amma wanda zai zo dinga maka anya yana ɗarɗa, ba za ka kai wannan matsayin ba. To sai na uku shine istimrariyatul wujud.
Wanda shine makura rayuwarka ta zarce ba ta kare ba, shi ma a tana hannunka. Annabi alaihi salam ya ce idza mata ibn adama ko idza mata al-insanu in qada amaluhu illa min salas. Duk wanda ya mutu aikin sa yanke sai ta hanya uku, an rufe fayil ɗinsa. Daga ciki akwai sadaqatin jariya, sadaka mai gudana, kai wani abu da alherinsa zai ta ci gaba. To in ka kai ga matsayin irin wannan, to ka kai martabar da ake so makura. Ka samu, ka san dalilin samuwarka, ka samu nutsuwa tsakaninka da Allah, to kuma ka samo da kanka lamuni ko ka mutu ba ka mutu ba. Sadaqatun jariya. Aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimi da ake amfani da shi. Ka koyar, wane ya koya, ya koya wane, wani abun yana ta tafiya kai rubuta maka ake. Aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma ɗa nagari da ke masa addu'a. Shi ma ganin yin tarbiyyar 'ya'ya, a ɗora su mutanen kirki, to ya zama tilas. In mutum ya yi, ya samu lamuni na rayuwa, ko ya mutu bai mutu ba. To da wannan ake so, shine ake son ɗan adam ya taka wa'annan matakai guda uku. To kaga yanzu makarantu da ake yi akwai wa'annan a ciki. In aka gina makaranta sai a ce an zo za a yi sauka, ɗalibai sun haɗu. In ka lura sai ka ga wanda suka gina makarantar sun tabbatar da sadakatun jariya. Malaman da suke koyarwa sun tabbatar da ilimin yin tafa'u bihi. Iyayen da suka tura 'ya'yansu sun tabbatar da waladin sale ta tabbata. To kaga akwai buƙata. To amma abin takeici da nake damuwa da shi a birnin Kano, duk inda ka je a unguwanni za ka tadda yara fululu, amma daga gareji sai jikin bango sai wata 'yan rumfa, duk inda ka bi kuma yaran suna son karatun, ga malaman bil haƙƙi su ne, amma babu gata. Wanda da Allah zai sa a fahimta da hukuma da masu hannu da shuni, to sai a yi ta ƙoƙarin gina katafaran makarantu wanda 'ya'yan nan za su samu gurin za su yi karatun a cikin kwanciyar hankali, yalwataccen guri. To an kaga duk wannan abin da ake so guda uku na lamunin rayuwa a iya makaranta sun samu. Haka ake yi.
To akwai wani abu da kuma yake gudana idan aka je sauka. Assalamu alaikum. Akwai wani abu da yake gudana a gaba malam. Idan aka je sauka Alƙur'anin nan sai a samu mata kamar misali kimanin 50, amma yara maza kamar 10 kawai. Waɗansu ma ba su kai 10 ba. To a gaba malam, wannan kuma me illarsa?
To wannan kuma ba illa ba ce, alheri ne.
Alheri ne.
Ƙwarai kuwa. Ai wannan ka zo sauka ƙur'ani ka tadda mata 80, samari biyu, ai samari 20, to ni'ima ce da za a yi sujada a gode wa Allah. Ƙwarai kuwa. Sai an kalla da zurfin basira ake ganewa. Eh, Allah ne mana muwafaka da wannan, kuma Allah ci gaba da yi mana wannan muwafaka. Eh, shine. Shine. Ta da gintsewa zan yi ai. Gintsewa zan yi. Eh, dalilin gintsewa mafi yawa, musulunci yana ɗauke da mukiya. Mu kuma ba mu da, in muka faɗa aka faɗi abin alheri, to mu ba za mu tashi mu kare abin alheri mu muke sai su rushe shi muna kallo. Shi sa na bar shi a rufe. Alheri ne. Ma ba to mun ka faɗi aka ka fidda abin mukiya suka tashi sai su ruguza wannan, ba abin da za mu iya ginawa. Mu ba mu san yin aiki ba. Da yawa an ka faɗi abubuwa na hikimomi, musulmi ba abin da ya same su. Mukiya mutum sai su ɗauka su san wannan gabar mai amfani shi duk su daddatse ta. Shikenan. Eh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.